Akwai tambaya ne? Na.
Malam, wani aiki ne yake kai mutum Jannatul Firdaus?
Aikin da zai kai ka Jannatul Firdaus gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. An gane shi kake so ka sani, ba ƙaramin aiki ba ne. Na daga ciki dai gaskiya zama a Jannatul Firdaus zaɓi ne na Allah, domin aljanna ce ta manya-manyan annabawa da waliyan Allah. An gane ku? Sai ka zama jan wuya a wurin alaƙarka da Allah zaka ganka a Jannatul Firdaus. Sai manya-manyan waliyan Allah da annabawa. Kun san aljanna hawa-hawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa aljannatu darajat wan naru darakat. Ita aljanna hawa-hawa ne. Mafi girmanta ita ce Jannatul Firdaus. To ita kuma ta manya-manyan bayin Allah ne da waliyan Allah. Karka cire rai da cewa zaka samu, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan za ku roki Allah aljanna, ku roke shi Jannatul Firdaus, domin ita ce mafi girman aljanna. Karka cire rai da cewa zaka iya shiga Jannatul Firdaus tun da ka ji an ce na manya-manyan waliyai ne. Tana iya yiwa kai ma waliyin ne baka sani ba, domin akwai waliyin da waliyin Allah ne, shi kansa bai san cewa yana da wannan matsayin a wurin Allah ba. An gane ko? Domin ba lalle ba ne, ba sharadi ba ne na waliyantaka sai Allah ya baka wata karama kana yi. Ba sharadi ba ne. Akwai waliyan da Allah tabaraka ta'ala bai ba su karama ba. An gane ko? Karama dai wani kawai gyara ne da Allah yake karawa a cikin wato ainihin abin. Akwai waliyan da zaka suna da karama, akwai kuma wanda ba su da karama. To tana iya yiwa kai ma ka zamanto waliyin Allah baka sani ba, domin sharaɗin zama wali guda biyu ne mu a aqidar mu ta Ahlus sunna. Shine kuma sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi Allah tabaraka ta'ala ya faɗi a cikin suratul Hud, ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, sai ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Yace ala, ku saurara, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu tsoro a gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba ranar gobe kiyama. Yace alladhina amanu, su ne waɗanda suke da imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance masu takawa. Al-imanu wat taqwa, imani da takawa shine sharadin zama wali. Kana da imani kuma kana da takawa, ka shiga cikin auliya Allah, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce mafhum, an gane ko? Wallahu a'lam. Na'am, afwan, kafin kai bari wannan ya. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Malam, magana zikiri da kace. Zikiri na gangan jiki ne ko zikiri na baki ne?
Duk inda aka ce zikiri ai da harshe ake yi. An gane? Duk inda aka ce zikiri, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yana addu'a, yana cewa a cikin addu'ansa yake cewa Allahumma inni as'aluka lisanan dhakiran shakira. Ko? Ya Allah, ina roƙonka ka azabta ni da harshe mai yawan zikirinka ko mai yawan godiya gare ka. Mafhum? To kaga zikiri da harshe ake yi. An gane ko? Zikiri da harshe ake yi, amma ba da gangan jiki ba. An gane?
Ɓangaren haka ɗin nan.
Aka ce zikiri, ma'anar zikiri shine ambato. Kaga ambato, an ce ka ambaci wani, da me ake ambato, da kai ko da baki? Ko zikiri ambatan Allah ko? To kaga in aka ce ambato ne, kaga da baki ake. Mafhum? Wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, dangane da hadisin da ka karanta na cewa dukkan gaba ana bin ta bashin sadaka kowace rana. Ba an tsallaka adadin wannan gabobin ba kenan, akwai na kasu ne kawai za ka samu ko akwai bashi da ake bin ka?
In dai ka kiyaye ayyuka na farilla, wannan bashin ba bashi ba ne da za a tambaye ka, an so ne kai. An so ne. In ka yi is for your own good. An gane ko? Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na shine game da sadakatul jariya. Idan ya samu ana gina masallaci, sai na ɗauki kamar 1,000 ko 200 ko ₦100 na ba da.
Na'am.
Wannan za a kiran shi sadakatul jariya?
Kwaran gaske, ka sa hannun jarin ka wurin ginin. Tana iya yiwa yanzu wannan 1,000 da ka ba da zai siyo bulo biyu ko uku ko huɗu aka sa, to tare da kai aka gina. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya gina wa Allah masallaci ko da daidai da girman shekan tsuntsu ne, Allah zai gina masa gida a aljanna. Yanzu bulo ɗaya ya kai shekan tsuntsu, in inci 9 ne, shekan tsuntsu nawa ne? Eh? To za a gina ma gida a aljanna. Yasa irin wannan opportunity din duk wanda ya san roman da ke ciki baya bari. Na taɓa baku labarin wani tsoho ko ya zo wucewa a kekensa, ya ga ana ginin masallaci. Ya ce masallaci ake gina, ya ce to ina zuwa. Sai je ya nemi inda ake sai da bulo, ya ɗoro a kekensa ya kawo, ya ce gashi.
Bai bar wurin ba sai da ya tabbatar da mesin ya ɗauka ya ɗora, ya ce to alhamdulillah, ya ba da nashi hannun jarin, ya biya sadakin hurul ini shi ma. Allahu a'lam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Afwan, bari in ansa da wannan sai kai. Na'am.
Malam, kamar yadda ka yi maganar dasa bishiya, shi ma yana daga cikin sadakatun jariya.
Na'am.
To sai gashi ka dasa bishiya, amma kuma sai ya zama majalisa ne na yi da mutane ko buga karta da sauransu. Me ye matsayin wannan?
In za ka yi aikin alkhairi, kar ka duba me za a yi. In ka ce za ka rinka duba me za a yi da aikin alkhairin naka, shaidan ne yake raya maka. In ba sa'a ba daga baya kana da ladan ka, su suna da zunubin su. An gane? Sun zo sun sha inuwa ko? Kai kuma ba dan wannan kai shuka ba, sai dai in ka shuka da amma dan ai kartan ne, to kai yana da commission. Amma kai ka shuka ne dan ka samu sadakatar jariya, kana da ladanka, su kuma suna da zunubin su. Mafhum? Kaman ba da sadaka ne a masallaci. A duk lokacin da aka kada kugen fi sabilillahi, sai shaidan ya zo ya raya maka, ayo jami'an masallacin ke cinye kuɗin. Ba ruwanka. Lokacin da ka fitar da kuɗin ka ba da, kai already ladanka ya tafi ma account. Me aka yi da kuɗin? An cinye ne, an yi aikin ba kai ladanka bai, ba za ka yi asarar ladanka ba. Mafo? Kaga yanzu in kana wannan tunanin, in ba sa'a ba sai ka ga an samu nasara akan ka. In ma kana da shan itacen, ka ce ka daina, tunda in ka dasa ga abin da ake yi da ita. Kaga shedan ya samu nasara kenan. Shi ne bai saka kai aikin alkhairi. Aikin alkhairi idan ya zo maka, kawai ka je kai executing din shi, kakka fara tunanin wani otherwise negatively, kakka rinka tunanin wani. Wallahu a'lam. Na'am. Afwan, ga wani nan na dan dakatar da shi kafin kai.
A tambaya na, kamar wanda ya ci haƙƙin mutane, an ba shi haƙƙin mutane bai ba su ba, sai je sai gina masallaci ko islamiyya.
Na'am.
Wannan sadakan ta yi?
Gaskiyar magana, malamai sun yi fatawoyi irin wannan ga wanda ya saci kayan dukiyar al'umma ya je aikin alkhairi da shi. Wasu malaman sun tafi akan cewa hadithin inna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyib. Zai Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu face mai tsarki. Kuma in dai haƙƙin al'umma ne, wannan masallacin fa ba zai goge kes tsakaninka da su ba ranar gobe kiyama. An gane? Wannan masallacin da ka gina baya goge kes ɗin haƙƙin al'umma. Allah baya yafe haƙƙin wani. Duk me ko me za ka yi, Allah ba zai taɓa yafe maka haƙƙin wani ba. Haƙƙin wani haƙƙin sani, sai ka baya shi haƙƙinsa tukuna za ka samu Allah ya yafe maka. Amma matuƙar baka fita haƙƙin wannan wanda ka zalunta ba, kar ka taɓa tsammanin ka san kaman manya-manyan mu ne haka ake gaya masu, suna haɗuwa da ulama usu, miyagun malamai, su gaya masu ai duk abin da kai kana zuwa umra Allah ya yafe maka. Shi yasa suke yawan zuwa umra. Za ga duk lalacewar ɗan iska cikin manyan 'yan siyasa nan bai wasa da umra da aikin hajji. Ana gaya masa wai kawai daga ya je aikin hajji ka yi wa wanda su ina haƙƙin al'umma. Haƙƙin al'umma in ka ci ƙwandala, wallahi sai ka amayar masu. Shi yasa babu dukiya mafi haɗari irin wanda aka ce na al'umma ne. Haɗarin dukiya da aka ce na local government ne, sauƙinta wato ta ɗan fi sauƙi a bisa haɗarin dukiya da na state ne. Haɗarin dukiya da take ta federal to ta fi kuma muni a bisa kowace. Saboda in aka ce wannan abin na federal ne, a cikin mutum miliyan 200, ko ana cewa 'yan Najeriya sun kai mutum miliyan 200 da wani abu, to ran tashi alƙiyama fa kana da kes da mutum 200 da wani abu masu wannan haƙƙin, tunda haƙƙinsu ne ka ci. An ba da kuɗi a yi masa hanya, ka yi rubda ciki da kwangilar, ka cinye kuɗin, aka ƙi yin hanyar, ko ka raba kuɗin ko ka cinye. To kana da kes kai versus mutum miliyan 200 masu wannan haƙƙin hanya. To in kuma mutum miliyan 10 ne a cikin state ɗin, to kana da kes, ka ci dukiyar state, to kana da you versus 10 million people. In na local government ne mutum miliyan 1 ne haka. Yasa babu dukiya, kaga ba dukiyar da muke ganin ta arha kamar dukiyar gwamnati. To ba dukiya mafi haɗarin ci kuma kamar dukiyar gwamnati. Allah shi ganar da mu. Na'am, bari wancan tukuna sai. Na'am, wa alaikum salam.
Kamar ni ne na shuka bishiya tsakaninmu da tsakanin da maƙocina.
Na'am.
Da na shuka, gaskiya kuma bishiyar nan tana damun sa saboda kura tana shara tana sauka gidan shi. Gaskiya yana Yauwa.
Kokawa.
To ya menene wannan?
To gaskiya idan dai har akwai cutarwa, In Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Duk wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, kada ya cutar da makocinsa. In dai har akwai cutarwa, in ma dai ka sare bishiyar ko ka sare reshen da yake zubar mai da wannan sharan wanda ya je kusa da gidansa ko ya sauka kan katangarsa, shi ne ya fi zama lafiya gare ka. Domin ko bai ce komi ba, kullum ya tashi ya gani zuciyarsa ta sosu, kana da matsala da shi. An gane? Maƙotanmu suna da haƙƙi a kanmu. Allah shi ganar da mu. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa da ka cuci maƙocinka gara ce shi yake cutar ka. An gane? Ba ma maƙocinka ba, kowa ma. Da ka je lahira a ce kai kai cuta, gara a ce kai aka cuta. An gane ko? Wallahu a'lam. Na'am.
Dangane da maganan bishiya, idan kai ba kai ka shuka ba amma ka je ka saya wanda ya zo ka ci gaba da gyara.
Na'am. Kasi.
Ba ka shuka bishiya ɗin ba, sai ka saya gida ɗin dai misali, amma kuma bishiyar na kan ka ci gaba da gyara.
Kana da lada, ai yanzu ta dawo mallakinka, da gidan da abin da ke cikinsa duk ya zama naka. In dai ka batta aka ci gaba da amfanuwa da ita. Ka san ai wani yana shiga zai ce zai yi renovation har itaciyar ma a sare. Ko? To kai kuma sai ka batta. Kana da lada. Shi ma kuma wanda ya shuka origin din shi ma yana da lada. An gane? Yana da lada. Domin dalilinsa ne aka same ta. Duk bacin dalilinsa ƙilan kai ma ba za ka ganta ba, za ka yi tunanin barinta ko ka sare ta. Wallahu a'lam. Ina jin tambayoyi sun ƙare, da fata abu da muka yi daidai Allah ya amfanar da mu ya ba mu lada mai yawa. Wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓe na harshe, Allah ka yafe mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد، يوم يلتي muna da tarjama fa. Tarjama class.